وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم، فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Amma ba'adu, fa ya jama'atal musulmin, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a wannan fili namu mai albarka, filin fatawa, fatoyi na addinin musulunci da ku jama'a masu sauraro da kallo kuke turo mana nau'i daban-daban kowane kusurwa da ƙasashe daban-daban. Daga wannan gidan talabijin mai albarka na Wisal muke gayyato malumma don amsa muku. To yau ma Allah da ikonsa ya ba mu aron numfashi mun sake haɗuwa, ko muna tare da Malam Abubakar Muhammad Muktar. Akarmakallah, assalamu alaikum.
Kuma assalamu warahmatullah.
Barka da isuwa wannan fili mai albarka.
Barkanka dai.
To ba tare ɓata lokaci ba, kamar da aka saba malam, yau ma ga tambaya ta farko. Mai ita yana cewa assalamu alaikum, da fatan kuna lafiya. Malam, idan aka binne mamaci nakan ga waɗansu suna yayyafa ruwa a kan kabarin, ko me yasa haka?
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala afdalil anbiya'i wa sayyidil mursalin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi shani ila yawmiddin, wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Wannan yayyafa ruwan, abin da na fahimta ana yayyafa ne saboda ƙasan kada ta zame. Amma babu wani nassi ko wani hadisi da ya nuna cewa idan an binne mamaci a yayyafa masa ruwa. Shi yasa idan ƙasar tana da danƙo, tana da damshi, kaga ba a yayyafa ruwan ai.
Na'am. Haka dai.
Amma in ana ganin wacce za ta iya zamewa ne, to sai a ɗan yayyafa mata ruwa, saboda babu laifin aka binne mutum kabarin sai ɗan yi tudu kamar taƙi ɗaya, amma sama da taƙi ɗaya ba a yadda ba.
Na'am. Na'am.
So wannan ba wai wani ruwan ko sunna ne zuba shi ko yana da wani alfanu ba, a'a, kawai ana yi ne saboda kada ƙasar ta zobe. Na'am.
Na'am. To ga wata tambayar malam. Mai ita ya ce to assalamu alaikum, ni dai sana'ata sai da motoci ne. Wani lokacin mutane sukan bani kuɗin in siyo musu mota daga Kwatano. Wani lokaci idan aka bani kuɗin na sawo, ina dawowa nakan sayar, wato a hanya kenan.
A hanya.
Eh, nakan sayar in samu riba, sai in koma in sawo ma mai mota motarsa in kawo masa. Me matsayin ribar da nake samu?
To wannan ba halatta, inda ya baka amana ka siyo masa mota, bai kamata kuma ka masa kasuwanci da kuɗinsa ba.
Na'am. Na'am.
Sai dai inda kuɗinka ne dama za ka sayi motan, ka ce misali nan ma dai akwai saɓa alkawari.
Na'am. Eh.
Amma in ka ce in na samo mota kaza na kawo, zan kawo maka ka saya.
Na'am.
Shikenan baka masa alkawarin wannan tafiyan ba, sai ka siyo mota ya ka samu riba a hanya, sai ka sayar ka koma ka sake sayo.
Haka.
Amma wannan ƙila kuɗinsa ne baka ka sayo masa, ko ka masa alkawari zan je in kawo maka mota, to lallai ya kamata ka cika alkawarin.
Na'am.
In ma da kuɗinka ne kai alkawari ka cika, in kuma kuɗinsa ne to bai kamata ka je kana juya masa kuɗinsa ya wakilta ka ka sayo masa mota ba. Idan kai haka ka ci amanarsa kuma baya halatta.
Na'am. To wannan ya ce malam, menene matsayin kallon mace tsohuwa ba tare da hijabi ba?
To wata kakarka ko wata tsohuwa haka sosai, Ƙur'ani ya nuna babu laifi ta aje hijabinta ta fita waje saboda ba a sha'awanta. Duk matar da ta kai ba a sha'awanta kwata-kwata, babu laifi don ka kalle ta, wato ku tattauna da ita ko wani abu wanda ya kamata. Wannan ba matsala ba ne a shari'ar musulunci.
Na'am.
Amma matuƙar za a iya sha'awanta, to wannan shari'ar musulunci ba ta yadda da wannan kallon ba.
Na'am.
Don Ubangiji ta dace wa qul lil mu'minina yaghuddu, qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Ka gaya mu'minai su kiyaye farjinsu, su rintse idonsu kuma su kiyaye farjinsu.
Na'am. Na'am.
Wa qul lil mu'minati yaghuddna min absarihinna wa yahfazna furujahunna. Su ma matan su rintse idonsu su kiyaye farjinsu.
Na'am.
Saboda haka duk wata mata za ka kalle ta wanda za ka iya sha'awanta, To haramun ne kallonta.
Na'am.
Amma idan tsohuwa ne, tsohon ya kai da ba wanda zai sha'awanta, ya halatta a kalle ta.
Na'am.
Na'am.
Assalamu alaikum. Malam, menene hukuncin mutumin da ya yi niyyar aikata saɓon Allah, sai aka gargaɗe shi, sai ya ce in ya aikata zai tuba? Menene matsayin tuban shi har in ya aikata ɗin?
To wannan shine irin tuban da ba a so. Kai ka dogara da tuba ka je ka aikata laifi, ko ka tuban kafin kai laifi. Wannan yi wa Allah ta'ala izgilanci ne. Saboda haka tuban nan fa Allah ta'ala ya kawo shi saboda wanda ya nadama ne akan laifinsa. Allah ya buɗe ƙofar tuba, kuma tuban nan sai Allah ya ga dama ya karɓa. Ba za ka tilasta Allah ya karɓi tubanka ba. Idan ka ce za ka saɓi Allah, ai za ka tuba. To in Allah bai karɓi tubanka ba fa, ba kai saka tilasta Allah subhanahu wa ta'ala.
Wallahi.
Saboda haka wanda ya laifi ba tare da shi ya dogara da tuba ba, ma'ana dai tsautsayi ya sa ya saba wa Allah subhanahu wa ta'ala, ƙofar Allah ta rahmar Allah a buɗe take, sai ya istighfar ya tuba zuwa ga Allah ta'ala.
Na'am.
Allah zai gafarta masa matuƙar bai kai gargara ba, wato ransa bai zo fita ba. Don ranka ya zo fita ba za ka karɓi tubanka ba. To ka ce bari in saɓi Allah zan tuba, to zai iya ka saɓi Allah kuma kana gargara ranka zai tafi, kaga Allah bai zai karɓi tuba ba. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa inna Allah azza wa jalla yaqbalu tawbatal abdi ma lam yughargir, ko inna Allah azza wa jalla yaqbalu tawbata abdikum ma lam yughargir. Allah yana karɓan tuban ɗayan kuma matukan bai kai gargara ba. Gargara shine ranka ya zo makoshinka ya zo fita, ko ka tuba Allah bai zai karɓa ba. To kana da garanti in kai wannan laifin zaka wuce, zaka samu wata rayuwa wanda zaka iya tuba, baka da shi.
Mm.
Sannan Allah yana karɓan tuba matuƙar rana bata fito ta yamma ba. To kana da garanti za ka yi sabon Allah ka gama rana bata, duniya bata tashi ba, ko rana bata fito ta yamma ba.
Mm. Haka dai.
Manzo Allah sallallahu alaihi ce inna Allah yabsutu yadahu bil layli liyatuba musii'un nahar wa yabsutu yadahu bin nahari liyatuba musii'ul layli hatta tatlu'a ash-shamsu min magharibiha.
Mm.
Allah ta'ala yana shimfiɗa hannunsa da rana domin wanda ya laifi da daddare ya tuba ya karɓi tubansa. Yana shimfiɗa hannunsa da daddare saboda wanda ya laifi da rana ya tuba Allah ya karɓi tubansa har sai rana ta fito ta yamma. In ta fito ta yamma kuma to yawma la yanfa'u nafsun imanuha lam takun amana, yawma la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amana min qablu aw kasabat fi imaniha khair.
Mm.
Rana ce wanda wani imani mutum bai zai amfane shi ba inda bai imani ba, ko wani aikin alkhairi. An kulle kofan tuba gaba ɗayan. To saboda haka baka cewa wai zan yi sabon Allah ai akwai tuba. To ka san lokacin karɓan tuba ne. Sannan in ka tuban ma sai Allah ta'ala ya ga dama ya karɓi tubanka, ba a tilastawa Allah.
Na'am.
Saboda haka a ji tsoron Allah, a nisanci sabon Allah.
Na'am.
In an yi shi kuma a tuba a koma zuwa ga Allah ta'ala.
Na'am.
Na'am.
Allah ya saka alheri.
Amin.
To ga wata tambayar malam ya ce assalamu alaikum, shin ya halatta mutum ya sa wa ɗansa suna Malik ko dole sai ya haɗa da Abdul Malik?
Malik ba dole ba ne. Malik sunansa sarki.
Mm.
Saboda haka ka sa ɗanka Malik kana ce masa sarki kenan.
Mm.
Kamar da ake sa Sultan ko a sa Amir, duk ɗaya ne.
Mm.
Da ka ce Malik da Sultan da Amir duk ma'anansa sarki kake nufi, ba laifi ba ne don ka yi wannan. In kuma ka ce Abdul Malik to kana nufin Al-Malik ɗin Allah.
Na'am. Na'am.
Allah shine Al-Malik. Saboda haka Abdul Malik kana nufin bawan Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Na'am.
Tambaya ta gaba wannan ya ce assalamu alaikum malam, Allah ya kara muku nasara.
Mm.
Ni ne mai gidana zai ba da wani aiki a masa, sai na karɓi aikin na kai wa abokina.
Mm. Mm. Mm.
Bayan ya gama da aka biya shi sai ya cire wani kaso ya bani, ya ce mun ya ban kyauta ne, amma ina fahimci ko kuma in na fahimci abin da ya bani a ya ji daɗin na masa hanyar samun aikin ne.
Mm.
Shin menene matsayin kuɗin nan da ya bani?
Maimaita tambayar mu ji.
Wato abokin mai gidansa zai ba da aiki, sai ya ce to akwai wanda zai aiki, sai ya je ya ba wa abokinsa.
Mm. Mm. Mm.
Maimakon a bari mai gida a je a samu wani can daban, sai hanya je ba abokinsa.
Sai ya ba abokinsa. Mm.
Abokinsa ya aiki aka gama aka biya shi.
Mm.
Da aka biya shi sai ya kira shi wannan ɗin, sai ya ce to ga wani kaso shi.
Mm. Ya ba shi wani abu. Wannan halal malak, halal tukunci ne baka ko alheri ya maka ko kuma saboda ya ji daɗi ka masa hanyar wannan aikin.
Mm. Na'am. Eh, haka.
Wannan ba matsala ba ne.
Na'am.
Wanda bai zai ba wa shine wanda ya bashi aikin, saboda in ya bashi zai iya ha'inci a aikin ko bai yi ba a ce ya yi.
Na'am. Haka.
Amma wanda ya maka hanya ka samu aiki, ai yana da kyau ka sallame shi idan ka samu alkhairi.
Haka. Na'am. Na'am.
Na'am.
Wannan kuma ce assalamu alaikum malam, wai shin idan mutum yana sallah Ya yi Fatiha da sura a raka'a ta farko, to a raka'a ta biyu dole ne suran da zai karanta sai na ƙasa da wanda ya karanta a raka'a na farko, ko zai iya ɗauko na sama da shi?
To yadda dai aka fi so, idan ka karanta sura to ta biyu ta zama ta ƙasa da ita ne kuma bata kai ta tsawo ba.
Mm. Na'am.
Amma idan mutum ya akasa ba matsala ba ne. Ya zo a hadisai manzala sallallahu ya karanta ƙasa ya sake haurawa sama.
Na'am.
Saboda haka in ka karanta ƙasa ka haura sama babu matsala, sallan ka tayi. Amma da abun da ya fi dai wanda ma galibi manzo Allah sallallahu yake yi in an bibi kira'ansa a sallah, in ka karanta ta sama to ta biyu kuma ya zama ta ƙasanta za ka karanta.
Mm. Na'am.
Na'am.
To tambaya ta gaba malam mai ita yana cewa assalamu alaikum, akwai wani musulmi ne da aka ce masa ya yi addu'a a wajen taro, sai ya ce ai kiristanci ne ya riga musulunci zuwa, saboda haka su za su fara yin addu'ar. Ya matsayin wannan magana tashi?
To wannan babbar magana ne kuma kuskure ne.
Na'am.
Duk da cewa Annabi Isa ya riga manzon Allah sallallahu alaihi zuwa, to ai amma manzon Allah sallallahu alaihi shine sama da shi. Manzon Allah shine shugaban manzanni gaba ɗaya. Kuma addinin musulunci a yanzu shine addini kawai, saboda Ubangiji ta ce inna dina inda Allahil islam, addini a wajen Allah kawai shine musulunci. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Duk wanda ya nemi wani addini ya bauta Allah da shi ba addinin musulunci ba, ba za a karɓa masa ba, kuma ranar lahira yana cikin taɓaɓɓu. Saboda haka babu wani addini na gaskiya yanzu a duniyan nan in ba addinin musulunci ba. Shi yasa duk wani wanda ba wannan addinin yake bi ba, ba manzala sama yake bi ba, to in ya mutu kuma zai shiga wutar jahannama ne.
Mm. Na'am.
Kamar yadda manzala sama yake cewa wallahi la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma yahudiyyun wala nasraniyyun thumma yamutu wa lan yu'min billadhi ursiltu bihi illa dakhala an-nar.
Subhanallah. Mm.
Yace ba wanda zai ji labari na daga cikin wannan al'umman, ko ba yahude ko ba nasare, sannan ya mutu bai yi imani da abin da aka aiko ni da shi ba, in ji manzala sama ya ce face ya shiga wuta. To kaga kenan duk wasu addinai a yanzu ba addini ba ne, addinin Allah shine addini, addinin manzon Allah sallallahu alaihi shine addinin manzon Allah. Amma annabawan Allah kuma suna nan da darajansu, kuma kowane musulmi dole ya imani da Annabi Isa, ya imani da Annabi Musa. Amma dai duk wani mabiyin Annabi Musa ko Isa wanda yake raye a yanzu bayan zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wajibi ya dawo ya bi manzon Allah sallallahu alaihi idan yana son aljanna.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Saboda haka kenan maganan ka kwatanta ma kiristanci da musulunci bai taso ba ma.
Na'am.
Ballantana har ka ce ai kirista su suka riga mu musulmai zuwa, kenan kana son ka fifita kiristanci akan addinin musulunci, kuma alhalin kiristanci yanzu ba addini ba ne, musulunci shine addini.
Mm. Mm. Subhanallah. Mm. Haka dai.
Saboda haka wannan maganan jahili ne zai yi ta wanda bai san kiman addininsa ba.
Na'am.
Allah ya sauke.
Amin ya rabbal alamin. To wanne ya ce assalamu alaikum malam, misali kamar irin bala'in da yake faruwa na tashin tashina ɗin nan, akwai wani ɗan uwana yana cikin garin, sai abin ya taso, sai ya ce da ni in na buga wayarsa na ji shiru to ya yi shahada. To haka ne malam, in mutum ya mutu a irin wannan shahada ne?
Wallahu alam.
Na'am.
Allah shine ya san wanda yake shahada fi sabilillahi.
Na'am.
Idan mutum ya je jihadi na musulunci, to idan ya rasu ana tammata masa shahada, amma ya yi shahadan bai yi ba, wallahu alam.
Mm. Na'am.
Shi yasa zamanin manzo Allah sallallahu alaihi yake abin nan da aka je yaƙi, sai aka zo ana ba da labarin wani mutum, ana cewa ya yi jihadi, wannan ya yi, yana ta kashe mutane, yana da ƙoƙari, yana ta kashe kafurai.
Mm.
Sai manzo Allah ya ce ɗan wuta ne.
Subhanallah.
Shikenan sai wani ya ce to ni ko sai na duba na ga meye ne ya kashe wutan. Da ya zo yana bin sa, yana bin sa, mutumin nan da ya zo wani ya sare shi, sai ya rake kawai, sai ya cika wa kansa takobi da kansa ya kashe kansa.
Subhanallah. Mm-mm.
Kaga sai ya zama ɗan wuta, gashi kuma a wurin fagen fama ya mutu.
Haka dai.
Aka zo wata ran ana lissafa wani ya yi shahada, wani ya yi shahada, manzo Allah yana shiru. Da aka zo kan wani mutum, manzo Allah ya ce kalla, bai yi shahada ba. Me yasa bai yi shahada ba? Saboda ya yi wani abu wanda ya ɓata masa jihadinsa. Sai mutane suka ce to za mu duba mu ga me ya hana a karɓi shahadansa.
Mm.
Da aka zo ana bincike a kayansa, sai aka samu ya saci wata abaya, irin rigan da ake sawa a baya ta limamai ko ta sarakuna, ya sace ta a cikin ganima, ya ɗauke ta ya sa a jakarsa.
Mm. Haka.
To wannan shine ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ɗan wuta ne.
To.
To idan akwai irin wayannan, sannan kuma ga niyya a zuciya, wani yana jihadin ba don Allah ba ne. Shi yasa aka zo aka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, mutumin da ya jihadi don riya, wato a ce shi ma mai imani ne, Da mutumin da ya jihadi don ya kare kabilansa kawai, ba don addini ba.
Mm. Na'am.
Da mutumin da ya jihadi don ya nuna shi gurzo ne mai ƙarfi ne, yana alfahari da wannan. Wanne ne fi sabilillahi a cikinsu?
Mm.
Manzo Allah sallallahu alaihi ce dukkaninsu babu fi sabilillahi.
Mm.
Ya ce man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah.
Mm.
Wanda ya yaƙi don kalmar Allah ta zama tana sama shine wanda yake yi fi sabilillah. Kenan wanda zai shahada shine wanda a zuciyarsa tsakaninsa da Allah yake jihadi, ba don a yaba masa ba, ba don ya kare wata ƙabilansa ba, ba don ya nuna ƙarfi ba, yana yi ne don ɗaukaka addinin Allah.
Mm.
To wannan shine yake jihadi fi sabilillah.
Na'am.
To mutumin da zai ce maka ya shiga wata fitina ma, zai ce maka in ka ji wayata babu na yi shahada, ya kasa ya yi shahada.
Mm. Haka dai.
To wace hanya ya mutu? Wallahu a'lam.
Haka dai.
Ko ya je ya kashe ɗan uwansa musulmi ne kila, kaga wannan ba jihadi ba.
Haka dai. Haka dai.
Saboda haka wallahu a'lam, mutum ya mutu ko da a fagen fama ne wurin yaƙi ko tare da manzo Allah alaihi sallama, babu tabbas Allah ya karɓi shahadansa ko bai karɓa ba.
Mm. Mm.
Manzo Allah ne zai iya faɗa wannan magana in Allah ya masa wahayi cewa ne shahidi ne.
Na'am. Na'am. Na'am.
In kuma bai yi shahadan ba Allah ya mar wahayi ya ce wani Allah bai karɓi shahadansa ba, shahidi ba ne.
Na'am.
Saboda haka ita ibada za ka yi ta ne da dogaro ga Allah da ƙanƙan da kai da addu'an Allah ya amsa maka, amma ba za ka yi alfahari da ita ba.
Mm.
Na'am.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Ga tambayar kuma mai ita yana cewa assalamu alaikum malam, ni ne muke jayayya da wani don fahimtar juna, sai ya ce da ni abin da zai yi Allah ya bashi lada baya so, shi dai ya bashi yardar manzon Allah. To malam, menene matsayin wannan magana? Tambayar shi ta farko kenan. Ka fahimce shi?
To wannan jahilci ne. Jahilci ne mutum ya ce wai ba zai ibada don Allah ya ba shi lada ba, wai yardan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ba shi lada. Eh, shi kawai yake so.
To ka nemi yardan Allah. Manzo Allah ya san kana ibada ne? Ibada Allah ake yi wa, kuma neman yardan Allah ake da ita. Sai dai ibada ne ba za ka yi ta ba sai ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kana raye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lallai za ka yi abin da zai yarda da kai, domin me? Manzon Allah bayan da za a yarda da kai ka kaucewa hanyarsa, ka kaucewa addinin musulunci.
Haka.
Amma kana da'a wa Allah ta'ala tsakaninka da Allah, kana yi wa manzon Allah biyayya tsakaninka da Allah, sai Allah ya yarda da kai, manzon Allah ya yarda da kai. Amma a yanzu mutum ya zo ya ce wai shi yana son yi abin da manzon Allah zai yarda da shi ne. Manzon Allah ya san kana yi ne? Manzon Allah ya rasu ya bar duniya kuma bai san gaibu ba. Allah ta'ala shi kake bautawa kuma shi ne za ka nemi yardansa.
Na'am.
Saboda haka jahilci ne mutum ya dinga faɗa irin wannan maganganu. Wato bidiyoyi da suka shigo cikin musulunci aka dinga raba mutane da Allah subhanahu wataala.
Na'am.
Har yau aka waye gari sai a zo a nuna maka girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za a nuna maka girman Allah ba. Sai a nuna maka manzon Allah ya fi Allah matsayi.
Subhanallah.
Kaga wannan jahilci ne, ba addini ba ne.
Mm.
Allah subhanahu wataala shine ya wajaba a nuna mana girmansa, mu san girmansa da darajansa, kuma girmansa da darajansa ta ɗara ta kowa.
Na'am. Mm. Mm.
Sannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan sai a biyo sauran bayin Allah na gari.
Na'am.
Ubangiji subhanahu wataala, Allah ta'ala ce innamal mu'minuna allazina idza zukira Allah wajilat qulubuhum.
Mm.
Mu'minai su ne wanda idan aka ambaci Allah sai zukatansu su tsorita saboda ganin kwarjinin Allah subhanahu wataala.
Allahu akbar. Mm.
To yau an waye gari ba a nuna maka girman Allah, sai a nuna maka girman manzo Allah ko a nuna maka girman wani mutum daban.
Haka dai.
To lallai dole mu san girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma dole mu so shi, kuma imanin ka bai zai cika ba har sai ka so manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma Allah ta'ala yana sama da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Subhanallah. Mm.
Ka san girman Allah, ka san darajar Allah.
Mm.
Wannan abu har ya kai ga wani zai iya zagin Allah kuma yana da'awar yana son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Subhanallah.
Har ya kai ga wani ya ce in annabi yarda da kai ko Allah bai yarda da kai ba za ka shiga aljanna.
Subhanallah.
Kuma Allah zai yarda da kai ko baka yarda da Allah ba, in ka yarda da annabi Allah zai yarda da kai. Amma in ka yarda da Allah baka yarda da manzo Allah ba, Allah bai zai yarda da kai ba. To kaga mu yau a ce mutum ya bai yarda da Allah ba, Allah ya yarda da shi. Allah yana tsoron ka ne?
Na'am.
Ba tsoron ka. Dole ka yarda da Allah, ka yarda da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
To a ga girma, a san girman Allah subhanahu wataala.
Na'am.
Wa'annan maganganu ne na jahilci ko maganganu ne na bid'a. Mutum ya ce wai shi yana ibada don manzo Allah ya yarda da shi ba don Allah ba. To manzon Allah kake wa ibada ne? Ai Allah kake wa ibada.
Allah ne kuma.
Ko ta ce baya son ladan ibadan da yake yi, shi ba don lada yake ba.
Mm.
Wannan duka jahilci ne yake ja wannan. Manzo Allah ya yi ibada don ya samu lada, sahabbai sun yi ibada don su samu lada.
Mm.
Kai kuma ka zo ka ce kana yi ba don ka samu lada ba, saboda wani abu daban.
Mm.
To wannan jahilcin ka ne ya kai ka haka.
Mm.
Saboda haka ana bauta Allah ta'ala saboda sonsa da ake yi da ƙaunar rahamarsa da kuma tsoron azabarsa.
Na'am.
Na'am.
Allah ya saka alheri.
Amin.
Tambayarsa ta biyu sai ce menene sababin saukar wannan aya? Wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khufiya wa duna al-jahri min al-qawli bil ghudwi wal asal wa la takun min al-ghafilin.
To ba zan iya tina sababin saukanta ba, amma dai abin da ayan take koyarwa shine Wato in za ka yi zikirin Allah, za ka ambaci Allah, ka ambace shi a ɓoye saboda tsoronsa, kuma ka ambace shi a ɓoye ba tare da kana bayyanawa ba.
Mm. Mm. Na'am.
Kar ka dinga ainihin bayyana zikiri, sawa'un sallah kake yi, ka yi ƙira'an ka daidai wa daida.
Na'am.
Don wasu sun ce tana sauka kan maganan sallah. Zikirin Allah kake yi, ka yi daidai, kar ka ɗaga muryanka yadda wani ainihin zai dinga yi, zai dinga ainihin jinka kowa da ƙwace, ai wani yana zikiri. Kuma ka yi don tsoron Allah, kuma ka ɓoye abunka, ka ɓoye domin Allah kake yi wa, Allah ne zai baka lada.
Mm. Na'am.
Saboda haka babu amfani mutum ya dinga yawo a titi yana roƙon, yana zikiri wai kowa ya ji, har yana alfahari da abun, shine wane ne, shine wane ne. Duka wannan wahayin shaiɗan ne dai ya sa maka riya, ka dinga yin abu ba don Allah ba. Wasu suna ana tafiya tare da manzo Allah sallallahu alaihi, wasu suka ɗaga murya suna kabbara suna waye zikiri, sai manzo Allah ya ce ku sauƙaƙe wa kanku, wanda kuke kiran nan fa ba kurma ba ne, yana jin ku, mai ji ne mai gani.
Na'am. Mm.
Saboda haka Allah kake bautawa, shikenan idan ko a sirrance kai Allah ta'ala yana gani. Ko yana daga cikin abin da zai taimaka maka abubuwan da kake na nafila wanda ba na wajibi ba su zama don Allah, shine ka dinga ɓoyewa. Idan kana ɓoyewa to wannan zai sa wato ka samu ikhlasi a zuciyanka, sai ya zama ko a bayyane kai ma don Allah kai, sun da dama kana yi wato ainihin a ɓoye don Allah.
Na'am.
Na'am.
To, ga ta tambayar kuma mai ta yana cewa assalamu alaikum. A ga ta malam, ga tambaya ta kamar haka, ina so malam ya yi mini bayani akan ingancin cewa mutum in ya mutu daren Juma'a ya huta.
To hadisi ya inganta ingantacce daga wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya mutu daren Juma'a ko ranar Juma'a ba za a masa tambayan kabari ba.
Na'am.
To kaga an ce ya huta, shikenan ya huta da tambayan kabari kenan.
Lallai kam. Mm.
Hadisi ne ingantacce.
Na'am.
Saboda haka cewa ya huta ma'ana ya huta da tambayan kabari.
Na'am.
Kaga wannan abu ne mai kyau. Shi yasa idan mutum ya mutu daren Juma'a ko ranar Juma'a ana masa kyakkyawan fata na gari insha Allah.
Na'am.
Ana masa fatan alkhairi.
Alhamdulillah. Madalla. Wato mutuwa da imani kenan, mutum mumini.
Yawa wato ana fatan dai insha Allah bayan ya mutu da imani ma zai samu hutu.
Haka. Eh, haka. Dan kawai
Wanda duk wanda ba yi wa tambayan kabari ba ana tammata masa aljanna.
haka. Dan kawai kafirin ya ɗauka shi ma haka dai.
Eh, a'a, muminai ake nufi.
Allah ya saka alheri.
Amin, amin.
Assalamu alaikum malam, tambaya ta kamar haka shine ranar Juma'a idan liman yana huɗuba, a ƙarshen huɗuban yana addu'a, mamu suna cewa amin, shin amin ɗin ya halatta?
To a dinga da yi a hankali in za a ce ana ma amin ɗin a sirrance, wannan babu laifi saboda duk addu'o'i ana buƙata a ce amin.
Mm. Mm.
In ka ce amin to kai ma ka shiga cikin addu'an, kuma kana cewa ya Allah ka amsa ni, ya Allah ka amsa.
Haka. Na'am. Mm.
Saboda haka babu laifi, amma masallaci bai zai ruɗe da amin amin, a'a, a hankali kowa ya a zuciyarsa a sirrance.
Eh. Na'am. Na'am. Wannan ya ce assalamu alaikum malam, mutum ne aka buɗe masa account amma saving ne, kuɗin yakan ƙaru. A ya hukuncin kuɗin har ya kai naira 190?
Farko dai je rufe account ɗin ya buɗe current account, don account ne mai kawo masa riba.
Na'am.
To shi kuma riba Allah ta'ala ya haramta riba, ce innal ladhina ya'kuluna allazina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu allazi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas.
Na'am.
Wanda suke cin riba za su tashi ranar alkiyama mahaukata. Kuma sannan Allah ta'ala ya ce akwai yaƙi tsakaninsa da mai cin riba. To ka tuba ka rufe account ɗin sai ka buɗe current account wanda ba zai ja maka wannan riban ba.
Na'am. Na'am.
Idan har ka tuba ka canja account ɗin, wannan kuɗin sai ka yi sadaka da su.
Na'am.
Amma ba za a ce ka ci gaba da mu'amala da riba ba wai saboda za ka yi sadaka da wannan kuɗin, saboda alghayatu la tubarriru wasila.
Mm. Mm. Na'am.
Cewa kana sadaka da shi ba zai kankare maka laifukan da kake na cin riba ba.
Mm.
Saboda ka riba ƙaurace masa ake yi.
Na'am.
In da ka yi akan kuskure, to wannan kuskuren da kai ka roƙi Allah ya yafe maka, kuɗin da aka sa maka na riban kuma kai sadaka da su fi sabilillahi.
Na'am. Na'am.
Na'am.
To Allah ya raba mu da riba da nau'o'inta.
Amin.
Malam, Allah ya saka alkhairi. Jama'a masu kallon mu, za mu dan dakata a nan dan zuwa hutun rabin lokaci, sai idan Allah ya kai mu an jima za mu ainihin dawo don ɗaurawa ga tambayoyinku nan birjik. Allah ya karɓa mana. Assalamu alaikum.